الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan zaure da muka sa masa suna Darussa daga Alfaruk Multimedia Studio, wanda muna karanta littafai ne a jeren giyan wannan tsari. Sannan kuma littafin da muke karanta shi da littafi na farko, littafin addu'a na babban malami Sheikh Abdul Muhsin bin Muhammad Al-Qasim, babban limami kuma malami mai khutuba a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke Madina, wanda wannan shine darasinmu na tara a cikin wannan littafi mai albarka ga wanda suke bin jeren giyan wannan darasi din. Sannan kamar yadda muka sani, yau muna 13 ne ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan 10 shekara ta 2023. Ga wanda suke da littafin kuma suke biye da mu, za su gani, za su fahimci cewa za mu tashi ne a shafi na 25, shafin da samansa farko malamin take da almayitu la yasma'u man yad'uhu. Almayyit, wanda yake matacce, wanda Allah ya marasuwa, la yasma'u man yad'uhu, baya jin wanda yake kiransa ko yake roƙonsa akan ya masa wani abu, wanda asali da mutum ma yana raye ba shi da ikon ya amfanar sai da izinin Allah. Ballantana ga wanda ya mutu, ai da yana da iko da ba zai so mutuwa ba, saboda Allah ya ɗabi'antar da mutum akan ƙin mutuwa, kuma ya ɗabi'antar da shi akan son ya ga ya rayu. Saboda haka malai ke cewa adda'i yad'u al-khaliqa wala yaɗu makhluqan mithlahu. A shari'ar musulunci, abinda Allah ya shar'anta mana kuma ya umarce mu da shi shine adda'i, wanda yake addu'a, wanda zai yi kira don neman biyan buƙata ko don son a tunkuɗe masa wata cuta, yad'ul khaliq, yana kiran wanda ya halitta ne, domin shi ne ke da dukkan komai a hannunsa, kuma shi ne ke da cikakken iko, wato Allahu subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ko a rayuwarmu ta duniya a nan a yau zaka ga a lokacin da mutum yake da rauni irin ta yarinta, yake da buƙatuwa zuwa ga taimako, zaka ga yana komawa ne zuwa ga wanda suke ɗaukan nauyinsa, musamman iyayensa, musamman ma mahaifinsa. Zaka ga in ka sami yaro ƙarami, kullum shi bai ma san akwai abin da ba zai yiwu ba, shi a wurinsa komai mai yiwuwa ne, saboda yana ganin cewa za a iya sama masa amfani wanda yake so a wurin Allahu subhanahu wa ta'ala. Don haka nan ya sa a shari'ar musulunci kuma sai kasance cewa idan mutum ya tashi roƙo, idan mutum ya tashi kira don a biya masa wata buƙata, to a shar'ance, a musulunce, ana umurtan mutum ne da ya kira wanda ya halicce shi, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Domin kiran Allah domin biyan buƙata yana nuna ƙara nuna cancantan Allah da shi ya cancanci a bauta mishi, yana kuma nuna adalci wurin mayar da abin da ya dace zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, don shi ya samar da abin da yake na halitta, kuma shi ke raba ma halittun na abin da suke amfana da shi a nan gidan duniya. Don Allah ta'ala ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ne ke raba mu kowa rayuwarsa na jin daɗi, na arzikinsa, gwargwadon da Allah ya so a nan gidan duniya. To da wannan ke nuna cewa shine malam ke ishara akan cewa idan mai kira, mai nema, mai roƙo ya tashi kira ko roƙo, to yana kiran wanda ya halicce shi ne. Ya ce wala ya da'u makhluqan mithlahu, ba kuma mutum zai kira wanda shi ma halittan shi aka yi ba irinka, don wanda kake kira dan adam shi ma watan wata rana Allah zai ɗauki rayuwarsa. To idan ya mutu kuma waye zai azurta ka idan ka dogara ga wani wanda ba Allah ba? To shine abin da malam ya kawo a nan.
Sai ce wala yastaghithu biman yusharikuhu fil ubudiyya. Wala yastaghithu, kuma idan mutum ya shiga cikin yanayi na kakanikayi, ya fada cikin wani hali mara daɗi, to la yastaghithu, kada ya nemi agaji, kada ya nemi a kuɓutar da shi daga wannan yanayin mara daɗi, biman yusharikuhu fil ubudiyya, ga wanda yake tarayya da shi a cikin bautan Allah. Domin duk wanda zaka kira in ba Allah ba, shi ma bai fi ƙarfin Allah ya sa shi a yanayin da kake ciki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai mun gani shine mafi soyuwan bawa a wurin Allah, shine ma wanda Allah ta'ala ce har sai in mun masa shari'a sannan ne muka in masa biyayya sannan muka shiryu, shine wanda ma muke neman cetonsa a ranar alkiyama. Tare da haka bai kuɓuta daga abubuwa da Allah ta'ala ya kaddara su faru ga dukkan ɗan adam ba a babin ɗan adam taka, irin su rashin lafiya, irin su rashi na wasu al'amuran rayuwa a wasu lokuta. To da wannan yasa ake malam ke cewa kar ka ɗauki abin da Allah ke yi ka kai ma wanda shi ma yana faɗawa irin cikin matsalar da kake ciki. Wanda ya nuna gazawan ɗan adam kuma yana nuna kamalan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce ƙala azza wa jalla, Allah mai buwaya da girma ya ce, innal ladhina tad'una min dunillahi, ku sani lallai waɗanda kuke kira kuke roƙonsu da su muku arziki ko su taimake ku, ko waliyi ne wanda kana ganin ko fushi yayi da mutum sai kasuwarsa ta lalace, ku sani Allah ce ibadun amsalukum, bayi ne irinku, ba su da mallakan amfani, ba su da mallakan cutarwa. Amfani da cutarwa duka daga Allah ne. Allah ke kawo su, Allah ke yayewa, Allah ke badawa. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ce su ma bayi ne irinku, kar ku kiraye su. Fad'uhum, in kuma kun ki kun kangare sai kun kiraye su, fad'uhum, Allah ce to ku kiraye su din ku gani, falyastajibu lakum, su amsa muku mu gani. Ka je kabarin wani wanda ka san ya rasu, ka ce taimake ka da dukiya kaza, ya baka kuɗi kaza, ko ya cire maka rashin lafiyar da ke jikinka, ko ya baka haihuwa. Allah ta'ala ya ce fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, ku kira su su amsa muku in kun kasance masu gaskiyan addini, masu gaskiyan imani. Kaga wannan ke nuna cewa ashe ma duk mai lafiyayyen hankali mai gaskiya ba zai je roƙi wani wanda ba Allah ba, dan ya san cewa watan wata rana wannan zai gajiya ko ba shi da kamala, ba komai zai iya maka ba. Amma Allah subhanahu wataala ya samar da kai daga rashi, ya baka numfashi, ya baka lafiya, ya samar maka abinci nau'i daban-daban. Kowane abinci amfanin shi a jikinka ya bambanta da wani wanda ba shi ba, sannan kuma ya tanada maka aljanna. To dan me zaka haɗa shi da wani? Dan me zaka haɗa Allah da wani? Dan me za a maka barazana da wani Allah har a tsoratar da kai shi a wane? Sannan duk abin da wani zai maka a duniya bai kai wanda Allah ya maka ba. Numfashin nan kaɗai da kake shaƙa ka rayu, inda shi ne kaɗai ni'imar da Allah ya maka, wallahi ba za ka iya biya ba. A duk ibadar da za a ɗora maka a duniya ba za ka iya ladan numfashi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuna mana cewa dukkaninmu ma za mu shiga aljanna ne da rahamar Allah, ba wai don yawan ibadar mu ko don mun isa ba. Don haka al'amarin tauhidi al'amari ne mai girma. Yan uwa, malam yake cewa wal maqburu, shi wanda aka rufe shi a kabari bayan ya mutu, la yasma'u da'iyahu, baya jin mai kiran shi. Da an sa mutum a kabari baya jin duk wani mai kiransa. Abinda sunna na hadisi ingantattu suka tabbatar shine yana dai jin takun takalmar waɗanda suka rufe shi sannan suke juya za su ƙyale shi a kabari ya fuskanci mala'iku ya amsa tambaya. Amma wani ya zo ya tsaya a kabarin duk ranar Juma'a da safe za a je a duka a yi roko, za a yi kaza, wallahi wannan ba abun da yake amfanarwa, ba gaskiya ba ne. Shi wanda aka rufe a kabari baya jin wanda yake kiran shi. Walau rafa'ahu ila maqamin rububiyya, ko da ko shi mai roƙon nan mai kiran ya ɗaga wannan mamacin da ke kabari har ya kai matakin cewa yana da wani iko ta rububiyya, iya sarrafa wani abu da Allah ne kaɗai ke ɓanta da shi ta babin halitta, shine rububiyya ɗin, kaɗaita Allah da duk wani abu da ya shafi halitta, samar da ita, azurta ta, kashe ta, juya yanayinta daga tsanani zuwa kunci ko daga kunci zuwa jarabawa. Duk wannan Allah ne yake yi. Ko da kana jin wani ne ke yi, to ka sani ba shi ke yi ba. Na biyu, yana raye ma bai yi ba, ya za a yi kuma ya amfane ka lokacin da ke kabari? Da a ce zai iya amfanan ka sannan yake kabari, da ba zai za a sa shi a ƙasan ƙasa a rufe shi ba, wallahi ba zai yadda ba.
Ba wanda ya san yana da iko zai yadda a sashi a kabari, a rufe shi, ya rididdige, ya zama ƙasa, cikinsa ya fashe duk a cikin kabari. Da yana da iko, da yana raye, ko tsufa ba zai da ta kama shi ballantana mutuwa. Tsufa wannan mutum ba zai yadda ya tsufa ba. To don haka kiran wani wanda ba Allah ba yana nuna ci bayan tunani da na ƙasan hankali a tare da ɗan adam. Sai malam yake cewa wala yamliku liman yastaghithu bihi shay'a, kuma wanda ke cikin kabari ba iya mallakan kuɓutar da wanda ke cikin tsanani a sanda ya nemi bukatan kubutarsa. Walau idda'a fihi khasa'is al-ilahiyya, ko da ko mai kiran shi yana da'awar cewa shi wannan na kabarin ma ana iya bauta masa, yana da wani abu da yake banta da shi da yake iya samun kaso a cikin shi a bauta mishi, ko da duniya ta ɗauke shi a wani matsayin wani waliyi, wani shehi, wani wanda ya kai ga a bauta mishi, ba shi da wannan, in ji malam. Ya ce ƙala subhanahu, dalilin ko faɗin wannan shine Allah wanda yake tsarki ya tabbata a gare shi ya ce wallazina tad'una min dunillahi, waɗanda kuke kira kuke roƙonsu koma bayan Allah wanda ba su kai Allah ba, ma yamlikuna min qitmir, ba sa iya mallakan koda qitmir. Qitmir ɗin nan shine ya fassara shi da cewa wahiyal qishratu bainan nawati wat tamri, ita ne wannan ɗan mayafin da ke jikin ƙwallon dabino, tsakanin ƙwallon dabino da asalin fatan dabino ɗin. Idan ka ɗauki dabino ka fasa shi gida biyu, ƙwallonsa za ka ga an lulluɓe shi da wani ɗan yadi fake-fake mara kauri wanda shi ke tsakanin ƙwallon dabino, shine annuwat da malam ya faɗa. Wattamra shi asalin busasshen, inda aka fasa dabino ka ciro ƙwallon za ka ga ɗan riga a jikinsa wanda ya rufe, shine kitmir. To shine Allah ta'ala ya ce ba sa iya mallakan koda ɗan wannan ɗan fale-falen yadin da yake zagaye a jikin ƙwallon dabino, ba sa iya mallakan shi. Wanda bai iya wannan ba, ya za ka nemi ya baka haihuwa? Ina ga arzikin da zai baka, shi da bai iya samar da komai daga rashi ba. Allah kuma shine wanda ya samar da kai tun kafin ma ambace ka. Allah ya san da kai, ya tsara yadda za ka zo da yadda za ka rayu da yadda za ta koma. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, haka Allah ta'ala ya faɗa. To dan me shi yasa in kana so ka samu kwanciyar hankali, wallahi sai ka san tauhidi. Idan kana so ka zauna lafiya, ka samu kusanci da Allah, to sai ka san waɗannan abubuwan, sai ka bai wa Allah haƙƙinsa. To daga nan ne sai ka zama ɗan gatan Allah. Daga nan ne sai Allah ya zama ka jagaba wurin al'amuranka, zai nuna maka dukkan alkhairi. In tana ne, in yana nesa sai Allah ya kawo kusa, in kuma yana kusa sai a tabbatar maka. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shine wanda ya dace mu bashi wannan haƙƙin. Allah shi ke da wannan haƙƙin a kanmu, kuma don wannan aka halicce mu, don ibada ce. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da haka yan uwa masu albarka, malika wannan ya ce sai ya ci gaba da faɗin Allah ya ce in tad'uhum, idan kuka ma kirayi waɗannan matattun, la yasma'u du'a'akum, ba za su ji kiranku ko addu'anku ba. Walau sami'u, kai ko da ma a ce za su ji kiran ku kira su su amsa, mastajabu lakum, ba za su iya amsa muku ba, ba za su iya amsa muku ba. Kamar yadda zuwa hadisi, wasu da aka kakkashe su wurin jihadi daga kafirai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan rijiyan da aka birne su, ya ce abin da Allah ya muku alkawari na cewa ni gaskiya ne, kuma wanda ya sa'a mai na cikin azaba, da wane da wane kun tarar da shi gaskiya ko ba ku tarar ba? Sahabbai suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za su iya amsa maka alhalin dukan su matattu ne? Yace yana rantsuwa da Allah ba ku kai su jin abin da nake faɗi ba. To kenan ko da sun jin, mastajabu lakum, ba za su iya amsawa ba, ba za su yi amsawa ba. To sannan kuma kai yau saboda dan Allah ƙarancin sanin ya kamata, sai kuma ka je kana roƙon wanda ba zai ma iya amsa ba, ballantana shi ya biya ma kansa buƙata, kai ka kai naka bukatun. To wannan shine malam ya ce wal amwatu, su matattu, ajizuna an nusrati anfusihim, gajiyayyu ne wurin taimakon kansu. Baka ga wanda ya mutu ma rigan jikinsa sai an cire ba, in ya san dare ma farka ta ake da reza. Wannan da za a matsa cikin mamaci wani ƙazanta najasa ya fita a jikinsa, ba zai iya kawar da shi a jikinsa ba, sai dai wurin wanka an wanke shi, an goggoge, an sa ruwa an fitar da shi. Ajizun, sun gajiyayyu ne, ba za su iya taimakon kansu ba. Komai sai an ma mutum, Sai yanda aka juya shi bayan mutuwarsa. Ya ce fa muhalun, tunda ko haka ne, fa muhalun, abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, an yughithu ghairahum, a ce sun ceci wasu wanda ba su ba daga cikin fitina da bala'i. Idan har sun gajiya wurin taimakon kansu, to ko ba zai taɓa yiwuwa a ce sun iya ceton wani wanda ke cikin fitina da wahala ba wanda ba su ba. Qala subhanahu, Allah wanda yake tsarki ya tabbata a gare shi ya ce, in ji malam yake cewa Allah ya ce, wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira kuke roƙonsu koma bayan Allah wanda ba su kai Allah ba, la yastati'una nasrakum, ba za su iya sa su da ikon su iya taimakonku, wala anfusahum yunsarun, kuma ba za su iya taimakon su ma kawunan su ba a karan kansu. Idan kura tana maganin zawo kenan, taimakanta. Idan ba za su iya makansu ba, ashe bata makanka lokaci kake kaje kana roƙon wani wanda ya mutu akan kai ya biya maka buƙata. Wannan shine ƙarshen babi na farko da malaika a mana. Babi na gaba da shi, shafi na 26, yake cewa da'il mayyiti muqinun bi annahu la yasma'u wa la yanfa'u. Da'il mayyit, wanda ke roƙon mamaci, wanda ke roƙon mamaci, muqinun, yana sana'aran shi, ya sakankance, ya san gaskiya ne, bi annahu la yasma, cewa wanda yake roƙon nan baya ji. Duk wanda ke roƙo wani mamaci ya tabbatar mamacin nan baya jin abin da yake roƙa, wala yanfa'u, kuma ya san tabbas wanda yake roƙon nan ba zai iya amfana shi da komai ba. Wannan shine taken. Sai malam ya ce da'i ghairallahi, duk wanda ke roƙon wani wanda ba Allah ba, muqinun, yana sakankanci a ransa, tabbas ya sani gaskiya ne a ransa cewa bi anna man da'ahu, lallai wanda ya kira ɗin nan, wanda ya roƙa ɗin nan, la yasma'u, baya ji, wala yanfa'u, kuma bai amfanarwa. Qala Ibrahim liqaumihi, sai malaika hujjansa. Annabi Ibrahim ya faɗa ga mutanensa a cikin Alƙur'ani cikin Suratul An'am, an asnamihim, yana mutanensa magana dangane da gumakansu da suke bauta ma. Ya ce, ƙala, ya ce, hal yasma'unakum idh tad'un, shin waɗannan gumakan da kuke roƙo kuke cewa za su amfanar da ku, hal, ku ban labari, shin yasma'unakum, suna jin ku, idh tad'una, a yayin da kuke kiransu? Suna ji waɗannan gumakan suna iya jin ku tsakaninku da Allah? Sun san ba sa ji. Yace aw yanfa'unakum, ko suna iya amfanar da ku, suna ba ku ruwan sama, suna ba ku haihuwa, suna ba marasa lafiyan ku lafiya, in kuka yi talauci suna iya azurta wasu daga cikin talakawanku? Aw yadurrun, ko suna da cutarwa, suna iya cutar da ku, suna iya kashe mutum, suna iya sa mai ciwo a jiki? Annabi Ibrahim ya tambaya. Qalu, sai suka ba da amsa. To ku ji. Qalu, sai suka ce, kaga ya kamata su ce eh suna yi, amma sai suka ce bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun, eh mun ji ba su yin, amma dai haka muka ga iyayenmu suna yi. Hujjatul ajiz hadha, wannan hujja ce ta gajiyayye. Idan an tambaye ka sai ka ba da hujja ta ilimi, da ilimi aka tambaye ka. Saboda duk wanda yake Allah ne, na farko dai zai ji ka a yayin da ka kira shi, na biyu zai amfanar da kai, na uku in yi nufin cutarwa ba wanda ya tsaye da cutarwan shi. To amma sai suka yadda cewa eh sun san allolinsu, gumakansu ba sa iya ko ɗaya a cikin wannan, amma dai haka suka ga iyayensu suna yi. Cewa mun ga iyayenmu su suke ba hujja ba ne a wurin Allah. Su kansu iyayen da suke yin, wasu su kila ba su samu ilimin cewa Allah bai so ba ne. Da sun san Allah bai so, wasu su da ba su yi ba. Wasu kuma sun sani sun kangare ne. To dan me za ka bi wanda ya kangare ya zaɓi makansa halaka, kai ma ka zo ka daɓa akan tashi ka ce za ka bi shi? Hankali bai yi amfani ba kenan, hankali bai yi rana ba kenan. Mutum ya ga gaskiya ya ce wai haka gidansu ake yi, haka al'adan garinsu yake, haka suka tadda iyayensu da kakanninsu suna yi. Ai wannan ya nuna hankali a daskare yake, baya motsi. Saboda haka wannan shine akwai kwa masu albarka. Sai malai kawo ƙarƙashi wani ce qala Ibn Kathir, Ibn Kathir Allah ji kansa da rahama ya ce, ya'ani abin da Allah ke nufi A waɗannan ayoyi da muka fassara na Annabi Ibrahim da mutanensa, shi ya ce itarafu, sun sani, sun sakankance, sun yarda a cikin ransu cewa bi anna asnamahum, lallai gumakansu, la yaf'alu shay'an min dhalika, ba sa aikata komai daga cikin wannan abin da ya shafi ji ko amfani ko cutarwa. Yace sun sani kuma sun yarda. Wa innama, sai dai kawai a maimakon haka, ra'au aba'ahum, sun ga iyayensu ne kawai, kazalika yaf'aluna, haka suke aikatawa, tunda haka iyayensu ke shi kenan. In ka duba tafsir Ibn Kathir, mujalladi na 6, shafi na 146, zaka tarar da wannan magana din. Kaga kenan ashe ya tabbata cewa dukkan mai roƙon wanda ya mutu, wanda kake roƙon nan baya ji. Don haka nan ka kama Ubangiji wanda yake sami'an basira, mai ji ne kuma mai gani. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, kuma ka dogara ga rayuwar da yake baya mutuwa, ar-razzaqu dhul quwwatil matin, wanda shike arziki, shike ƙarfafa, shike rayawa, shike badawa. In ya bayar ta badu, in ya hana ta hannu. La mani lima ataita wala mutiya lima mana'ata. Balan ya ce du'a'ul mayyit laysa minhu siwa ta'ab wa fasadid din. Shi kuma wannan babi zai magana kan cewa du'a'ul mayyit, roƙon mamaci, laysa minhu, ba wani abu da mutum zai samu a cikin roƙon mamaci, siwa ta'ab, in ba wahala ba da gajiya, wa fasadid din, da kuma lalacewan addini. Duk mai roƙon mamaci yana wahalan kawai ne, sannan kuma yana lalata addininsa domin abin da yake bai da asali kuma bai da amfani. Malam ce man da'a mayyitan, duk wanda ya roƙi wani mamaci, duk wanda ya tasa roƙon mamaci a gaba, yarju minhu tahsila manfa'atin, yana mai kyakkyawan fatan samun wani amfani a wurin mamacin nan da yake roƙa, au daf'a madarratin, ko kuma yana mai kwakwanon tunanin cewa roƙon mamacin nan zai tunkuɗe masa wata cuta, falan yajniya, to mai irin wannan ɗabi'a lan yajniya, har abada ba zai taɓa girba ba, ba zai taɓa samu ba, ma'a fasadid dini ghairar ta'ab, ba abin da zai taɓa samu a tare da lalata addininsa idan ba wahala ba. Ma'ana duk mai wannan ɗabi'an, na farko dai abin da zai girba shine lalacewan addini, abu na biyu kuma wahala, wahala, saboda babu riba. Ba yanda za a yi kana roƙon wani Allah ka ji zuciyanka ta zauna lafiya, wallahi ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Ambaton Allah ne kaɗai ke ba da kwanciyar hankali. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah kaɗai ake samun natsuwa. Amma duk in mutum za a zo a sa ka ambaton wani wanda ba Allah ba, to an halaka maka rayuwa kuma an kai ka ambaro. Allah ya shiryar da mu. Malai ce qala jalla sha'nuhu, dalili akan wannan shine Allah wanda yake al'amarinsa ya girmama ya ce yad'u min dunillahi, su mushrikai waɗanda suke bauta ma wani Allah sun kasance suna kiran wani wanda bai kai Allah ba koma bayan Allah, ma la yadurruhu, wanda su sun sani wanda suke kiran nan ba isa ya cutar da su ba, wala yanfa'uhu, kuma sannan kuma baya amfanar da su da komai. Zalika huwa dalalul ba'id. Allah ya ce wannan shine bata mai nisa, abin da hankali ma ko babu nassi babu hujja zai nuna maka bai dace ba, sannan a samu mutum ya riƙe ya kankame shi, kai ya nuna alamar mutum ya yi nesa da shirya, ya nuna alamar mutum yana nesa da rahamar Allah. To Allah ya tsare mu da yin shirka. Allah subhanahu ta'ala ya ce yad'u laman darruhu, suna kira ne suna roƙon wanda cutarwansa aqrabu min naf'ihi, ya fi kusa da wato amfaninsa, cutarwan ya fi kusa da amfanin. Kuma haka ne, duk wanda yake ba Allah ba ne sai ga ana mai hidima. Yanzu ka ɗauki ƙaramin misali wanda suke zuwa wurin bokaye su ce a yi musu duba ko a yi musu sihiri ko a yi musu wata ƙulumboto, sai ka ga ba fa kyauta ake musu ba, ba kyauta ake musu ba, sai sun biya kuɗi, ga uban wahala, sannan gashi sai an sa sun yi wasu zunuban da za su fusata Allah, sannan a ƙara rafka musu da abin da suka je nema na zunubi. To kaga wannan cutarwan ya fi amfanin abin da ka je nema kuma shi kake badawa. Allah subhanahu ta'ala bai taɓa cewa a bashi wani abu don ya rahama ba, subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka daga wannan. Ko da ya ce mu ba da zakka na dukiyarmu.
Ba mu muke ci ba, yan uwanmu suke ci masa marasa shi. Sannan kuma ladan wurin mu yake dawa. To me Allah zai amfana da mu? Mu ne muke bukatan Allah subhanahu wa ta'ala da rahamarsa. Amma Allah mu yayi mu ne don mu bauta masa ya mana rahama. Don haka duk wanda ya bijire masa, kaga ya janyo ma kansa azaba kenan. Allah ka tsare mu daga bata. To shine a nan sai malam yake cewa Allah ta'ala ce labisal maula, labisal maula. Mujahid, Allah ya masa rahama, ɗalibu Abdullahi dan Mas'ud, da Allah ce tir da majibinci shine bisal maula, ya ce ana nufin alwathan, tir da gumakan da suka jingina da su, suke ganin su suke amfanarwa a matsayin waliyan wa nasiran. Suna ganin cewa gumakan nan su ne masu taimakon su, su ne majibintansu. Wa bisal ashir, Allah subhanahu ta'ala ya ce da kuma tir da abin da suke cakuduwa da shi na shirka a rayuwarsu. Suna rayuwa a cakuɗe a cikin wato asalin shirka kenan. Allah ya ce tir da irin wannan rayuwa da aka gwamata da shirka. Gaba da za mu je ta ƙarshe saboda yanayin lokaci shine malai ce waltifatu da'i ilal makhluqina wastighathatuhum bil ahya'i wal mayyitina imtihanun lin nafsi wa idlalun laha. Waltifatu da'i, juya wanda waiwaya wanda mai addu'a yake yi, ilal makhluqin, ya kyala Allah ya koma wurin mutane, wastighathatuhu bil ahya'i wal mayyitin, da neman agajin da mutum yake yi da rayayyun mutane da matattunsu, ya zamto yana neman agajinsu idan yana cikin wani yanayi wanda Allah kaɗai ke ba da mafita, ya koma yana roƙon mutane rayu ko matattu abin da Allah kaɗai ke iya yi. Yin hakan nan, malai ce imtihanun linnafsi, wulaƙantarwa ne ga rai. Mutum ya wulaƙanta kanshi. A ce kana da Allah ka koma wurin ɗan adam, ai ka kaskanta malam, ka kaskanta. A ce kana da Allah da ya halicci sama bai dokare ta da komai ba, ya kawo dare, ya kawo yini, ya kawo ruwa, ya kawo iska, ya baka ƙasa ka shuka ta amfanar, sannan duk ka ƙyale mai wannan ka koma wurin wanda shi samar da shi aka yi. Kuma in yau ka je baka, gobe ka je, jibi sai ka ga ya canza maka fuska. Amma shi Allah in baka je ba ne ma yake fushi da kai. To mutum, malam ya ce idan mutum ya ƙyale Allah ya koma wurin halattu, rayu ne ko matattu, to ya sani ya wulakantar da kansa, wa izlalul laha, kuma ya kaskantar, ya tozarta kansa. Qala Imam Ahmad, dan Allah ku ji wannan addu'a. Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya ji kansa da rahama. Imam Ahmad ya ce Allahumma, addu'a ce da ya kamata duk musulmi yana yin ta. Imam Ahmad ya ce Allahumma, ya Allah, kama sunta wajhi anis sujudi li ghairika, kamar yadda ka kare fuskata, ka tsare min fuskata ba tema wani wanda ba kai ba sujada, fasunhu anil mas'alati li ghairika, Allah ka tsara fuskata daga roƙon wani wanda ba kai ba. Ya Allah, kamar yadda fuska na ban mu wani sujada ba sai kai, ya Allah kar ka sa ni cikin wanda zai je na roƙon wani, ina haɗa fuska da wani a matsayin ni maroƙi ne a wurin sa mun arziki, alhalin na san kai kake arziki. Wannan Imam Ahmad ya faɗi wannan. Ya ce wala yaqdiru ala kashfi durri, ya Allah ni na sani babu mai ikon iya kwaranye ya cire cutarwa, wa jalbin naf'i, kuma ba wanda ke da ikon ya janyo amfani ya zo ma mutum siwaka idan ba kai ba. Wannan duk aikinka ne Allah, in kai ta yi. Kuma Imam Ahmad yana cikakken sanin cewa Allah shine mai yi din, kuma duk musulmin da ke karanta Qur'ani ma ya san haka. Annabi Musa da Fir'aun, Annabi Musa da Fir'aun, Fir'auna neman kashe Annabi Musa yi, amma da yake Allah gwani ne sai sa arzikin Annabi Musa a jikin Fir'auna, sai sa arzikinsa a jikin Fir'auna, kuma ba yinda Fir'auna iya sai da ya gangaro da arzikin nan zuwa ga Annabi Musa, ya raine shi a gidansa, ya taso a gidansa, kuma Allah ya tabbatar da gaskiya da imani a hannun Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka wannan shine tauhidi, yan uwa masu albarka. Da wannan ake samun yardan Allah, da wannan ake samun rahaman Allah, da wannan ake samun aljannan Allah. Lokaci ya ƙure mana, mu haɗu a shiri na 10, la'alla shine zai zama darasinmu na ƙarshe ko na gab da ƙarshe a cikin shirin, idan Allah mai kowa mai komai ya nuna mana. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.